Jiya sai muka ji wato tarukan zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da aka shirya aka ce kuma an dakatar, an kuma dawo an ce za a yi. Ya wannan labari ya zo muku ne?
Ya zo mana da mamaki, saboda ba wai don mamakin cewa za su iya yin abubuwa ba bisa da ka'ida ba. Wannan dama mun san su cewa abinda sun ka ɗauka a siyasa game wani ƙarfa-ƙarfa ne da cin zarafi da kuma yin abin nan aka dama. Amma abin da abin mamaki shine, in ka ce kana da mutane kuma za ka yi taro na Congress, me zai hana a za a yi ka tara su? An rufe service a Zamfara don matsalar da muke ciki, amma kuma ka zo ka ce za ka Congress, ka ba mutane notice ɗin da bai kai awa 12 ba, kaddara ma bai kai awa 14, 24 ba. Da mareci jiya an ka faɗi cewa za a yi Congress ɗin yanzu wa zai tara musu mutane za su yi Congress ɗin na? Kaga shi ashe da ba su da kowa. To in baka da kowa, za ka yi abin da ka ga dama. Kanan abu na biyu, ya nuna cewa suna da kangara ga umarnin kotu, because kowa ya san muna kotu da su. Kotu ta ce kowa ya tsaya inda yake, ba wani abu da za ka ƙara yi sai abin da kotu ta yanke hukunci. Na sun je suna abin da suka ga dama. Abu na uku, ya nuna cewa a can APC ta ƙasa akwai wa'yansu wa'yanda ba sa son APC ta zauna lahiya, wa'yanda ba sa son ta ci gaba, wa'yanda suna baƙin cikin haɗin kan da an ka samu tsakanin Marafa da mu. Sun ga cewa APC ta yi ƙarfi a Zamfara, don haka za su ɗauki duk matakin da za su yi su tabbatar da APC ta lalace a Zamfara. Yana yawa kila wata kwangila ce suka samu daga wani fati ko wani abu mai kama da haka nan. Amma in ba haka nan ba kam, ban san mutumin kirki wanda ya san ciwon kai ne ba, dan siyasa ƙwarai, wanda zai yarda ya irin wannan abu, wanda duk sharuɗa na lalacewa sun taru a cikin tsarin da sun kato da shi.
To yanzu menene matsayin ku dangane da wannan shirin Congress ake ne?
Matsayin mu, mun san bai yiwa ba yi za su yi ba, ƙarya ce. Za a je dai a zauna Government House a rubuta sunayen mutane a ce su an ka zaɓa. Kuma na ƙalubalanci duk 'yan jarida da a ƙasa ga ku je ku zagaya ku kawo mazaɓa 10 inda za a iya yin taron yadda ya kamata a yi shi. Wallahi ƙarya ce, bai yiwa. Ba su ma da mutane, ko su kansu tsakanin su ma ba su san wai rijista wa abba rijista ba. Rijistan ma da sun kace sun yi ta ƙarya, mutum da sun kasa. Ai mun san abin da a cikin saba. Mun yi rijistar sama da mutum 600 da wani abu. Nawa sun ka ƙara a saba APC? A hito da magana gaskiya in gaskiya ce. So kawai ina ganin irin ci gaba da ce hanci da rashawar da sun ka azo ne, kamar yadda wani dan majalisa nasu Yusuf Kano mai ke faɗa a cikin wata hira da an ce yayi da wani kwamishina a wata jaridu suka ɗauko, kowa ya karanta mun gani, cewa mutum sai da kashe sama da biliyan 10 don ɗaya ba shi dama ya shigo APC, kila ya lalata ta. Yes, so kaga in shi ne aka yi, to wannan kuma ba mamaki a ci gaba da haka nan. Yes.
To wani mataki yanzu ne na gaba?
Mataki ai bisa gare muke mu da a kotu. Da haka za mu koma kotu da su. In ba koma, za mu gaya ma kotu, kotu ta ce kowa ya tsaya wuri ne. Mutanen ga sun wuce inda an ka aje su, sun yi gaba, sun tai sun yi wani abu da suke cimma promise. Kaga duk abin da suka yi dama kamar rubutu ne bisa ruwa, aikin banza ne ake yi. Yes, ya ga magana kenan.
To wannan ta mamaki, wannan rikici ya ƙi cinye ya ƙi cinyewa, me ke faruwa ne?
Son ran wasu waɗanda suke son sai sun ga fatin ya lalace, ya wargaje. Shi kaɗai ne. Ai kowa ya san 2019, shekara 2019, an yi zaɓe, mun ci zaɓe, aka zo aka karɓe zaɓen aka ba PDP, kuma muka dogara ga Allah, muka dangana, muka dunkule, muka yi zama mu ku shaida ne, yan jarida ne. Duk sanda muka taru kan kuna ganin yadda mutane suke zuwa cikin annashuwa da jin daɗi, sun zanna, sun dangana, sun ƙyale su, an ba su shekara 4 su kare. Kwatsam muna ciki sai wasu suka zo suka kullo minahici, musamman lokacin da aka ga mun haɗa kai tsakaninmu da Kabiru Marafa, wanda asali da shine muka rigima muka faɗa zaɓe. Mutanen ga ko da aka yi zaɓen ga mutum ga bai ci ko kashi 20 cikin 100 na zaɓe ba, sai ga ya an yi kundun bala, wasu sun je sun yi dako ne, an ba su kuɗi, kamar yadda Yusuf Kano mai faɗi cewa sun kashe biliyan 10 don su dawo APC. An ba wasu su kuɗi cin hanci, sun ɗauko sun je homon don ɗaya su ɓata fatin. Wato that's kenan, ya kama magana kenan.
To akwai raɗaɗi da ke yawo cewa za ku gudanar da naku Congress ɗin na daban.
Raɗi da ke, a'a, ba mu ne za mu Congress ba. Mu ya za a yi mu Congress mu da a kotu? Ina gare na ji an ce kamar Sanata Kabiru Marafa ne ya ce shi ba zai yarda ba, mutane ne su je su yi Congress. To kuma kaga yana da yana shi yanci, saboda ko da mun ka yi sulhu da Kabiru Marafa, dama ai ɓangaren mu yana riƙe da party matsayin executive. Kuma lokacin da an ka rusa, an ka ce za a yi sabbin zaɓe-zaɓe da registration, wa'annan shugabannin namu wa'anda kuma ko ina ma a Najeriya haka an ka basu, su ne an ka bari sun ka ci gaba da zama da sunan na riƙon ƙwarya, kamin Mai Mala ya taho ya sha abin da ya sha ta bakin Kabiru Marafa, ya ce ya rushe abin nan, ya rushe mu ba gairar ba. Muka je kotu muna kalubalanta abin da ya don bai da hurumi a tsarin kundin mulkin tsarin na APC ita kanta.
Na muna kotu, kotu ta ce to kowa da mu da yan ukun da an ka naɗu, kaga ma tun nan za a gane akwai shirme, don a constitution na APC ban taɓa jin inda an ka ce an naɗa mutum uku su riƙa party a ƙasa a jiha ba. Mutum uku ka rushe mutum 100 da wani abu ba. So aka je kotu ta ce kowa ya tsaya wuri ne. To su tunda ba su suna ganin sun yi ƙarfin kotu, sun yi ƙarfin doka, ba su iya tsaya wurin su. Su ne suka je suka haɗa da wasu gurɓataccen shugabannin riƙo da ke can hedikwata, suka anso takardu da na gaskiya ne ko na ƙarya, ko ma na gaskiya ne na banza ne, don duk maganar da za ka yi wata saba mu doka aikin banza ce. Ko takardar da ake yawo da ita cewa za a yi congress ɗin yau, ai NTA abin an ka rubuta mai ita, INEC an ka rubuta mai ita. Ba har yanzu ban ga takardar da an ka rubuta an ka faɗa masu. Ai ga ka'ida idan na ɗaya dai kaga an yi suspending na kwamitin su na da an ka ce zai zaɓen, to ba mu ga takardar da ta dawo da kwamitin ba. Kuma in ma an dawo da kwamitin, su kwamitin sai sun zo sun kira stakeholders a state level, an kira kuma mutum ko maƙiyan Allah na ya san mu a stakeholders, ka gane, ko maƙiyan Allah ya san mu a stakeholders a Zamfara. An zo an yi sensitization, an gaya mana kana an je ƙasa an gaya ma mutum, a rubuta musu takardu a local government da mazaɓu cewa za a yi congress. Kaga ba abu ne wanda za a yi cikin kwana guda ko biyu ba. A'a, wai yanzu ƙasa ga shekawa 24 wani ya zo da takarda ya ce wai an faɗa ma INEC za a yi abin. Ga ina ganin su INEC kansu in sun san abin da suka yi, ba za su ma karɓi wannan ba, don san an shirya toge ne kawai.
To wani zai mamaki wannan mataki na Kabiru Marafa, duk da ya yarda da jagorancin Gabdan Ƙaura da sauransu bayan an yi sulhu, kuma ya ce zai yi nashi congress. Ba mamaki?
To ai ba shi yana da nashi fahimta. An zo an ce za a yi abin nan, shi bai cikin wannan sakara, kaga iya je bai taka doka ba. Misali, in fact, bari ga ma wani abu da Kabiru Marafa zai je congress ne shi dai, shi nashi sai dai a ce kila ba a ansa ba, amma baka ce ya taka doka. Amma da mu da su, duk wanda ya congress ya taka doka, saboda kotu ta ce ka ai. Yes, kotu ta ce ka ai.
To a ƙarshe, wani sako gare ka ga
Saƙona ga membobin jam'iyyar APC na jihar Zamfara cewa su ke tabbatar ga shiririta da an ka taure ta haukata, rubutu ne ga ruwa bai za ko ina, ba wani abu da za a yi wanda ya saba mu ko suna ganin kamar sun yi karin doka, suna alfahari cewa suna da ministan shari'a, wai duk abin da sun haga ma. To ministan shari'a ai ba shi da kotu ba, ba shi a kotu ba. Kotu ta san abin da ta kai, kuma muna tabbatar da cewa ko an yi aikin banza ne an kai, balle ma ba yin za a yi ba, ƙarya ta an ka shirye. Yanzu nan da ka kai ka hita nan Gusau, kai kilomita 5, ba ka ganin kowa da sunan wai an to ai wannan da dama dama. Kila shi Marahan da yake na tara mutane ne ya saba da rigima, amma su ban san ina za su samu mutanen su ba, tunda ba su ma da su. Ƙarya ce an ka zanna duk da rijistar suwa nan Gamman House an ka zanna an ka rubuta ta, an ka ce an ka kai mai APC, an ka ce an samu mutane haka nan. Kaga an mai da siyasa kamar wata shiri ta malam. Kanan shin wai zaɓen irin wannan shi a zaɓe, tunda duk ƙaryar da zaka in aljannu zaka cikawa ga rijista, in an ka tai wurin jiha ƙuri'a dai mutane za su jiha ƙuri'a. Ya kan magana kenan, ai ba wani abu mu taya a je haka nan.